Wa'annan mutane kake ji haddasana Abdu bin Humaidin da Ibrahimu ibn Ishaqa da Zuhair bin Harbin da wai ba fatawa suka yi lokaci da suka ga ba Muslim hadisin nan ba. Bin su yake gari gari, makaranta makaranta, na koyi karatun. Idan ya je wannan gari ya koyo, sai samu ƙarin harafi guda ɗaya, min abin nan, kalma ɗaya ko jimla ɗaya za ta ƙara bayyanar da mene ƙarin wancan da ya samu akan wannan kalmar guda ɗaya. Sai a ce ai a hadisin ka, hadisin ka na Sa'ad ibn Abi Waqas na kyauta da manzon Allah ya bayar, sai a ce a gari kaza akwai malam wani, a cikin shi akwai ƙarin lafazi kaza. To yana faɗa hadisin, amma kan wannan lafazin sai ya tafi Birnin Kudu can ya je ƙaro wannan kalma ɗin. Daga nan zuwa Birnin Kudu za a kashe nawa, tafiya nawa za a yi, amma bai damu ba. In kai ne zaka ce to in tun da na da asalin hadisin shikenan, kai din tun da na ji a wajen ka shikenan, a zai bi har can ya samu asalin karatun. Haka suke bi su abin nan. Ka Allah kyauta malam. Kawai yanzu wani ƙato a can dajin, me sunan garin ma, can dajin Masussuka, kawai shikenan sai zo da mutane ce ya zazzage su. Kai ho ho ho, Allah kyauta, Allah na da haƙuri. Ina fatan fahimta. Wallahi wannan aikin da suka yi ma ba a taɓa samun wasu mutane a duniya sun wani aiki suka bauta a kan shi irin yadda wa'annan sabon suka sunnan manzo Allah wannan hidimar ba. Suka yi addinin sun ci irin wannan, ba a taɓa samun irin wannan ba. Duk wannan wahalar suka yi malam. Shi fa musulmin nan fa kaka manta ba dan gata ne fa. Wanshi ya ba mai kuɗi kuma ɗan kasuwa yana da kuɗi, yana dama ya ce bari ya zauna ya sai motoci mai mai ringa hawa da manya manyan gidaje a wurin mata ya more ya fantama shi ma. Amma shiga daji har 'yan fashi sun taɓa tare shi. Ina fatan fahimta. Wacce wahala ce ba shi akan wani abu? Sun hau tudu, sun hau kwari, sun bi iska, sun bi rani, kuɗinsu sun ƙare, sun menene akan wannan tattara sunan manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallama. Amma wani sai zo ce maka a'a shikenan, shi wai zai sunna ritaya. Kun fahimta? Wani faso ya ce yawwa Masussuka, in kai wa sunna ritaya sai ka kawo mana su cikin kiristanci kuma. Wallahi a to in aka yi wa sunna ritaya me ya kamata a fada kuma? Dama automatic an fada kiristancin kenan. Ya za a yi a addinin musulunci babu sunna? Imam Ibn Battah yake cewa a cikin Qur'ani sama da wurare wajen 30 da nawa a cikin Qur'ani Allah yana gwama cewa aiwa Allah biyayya, aiwa manzan Allah biyayya. Akwai wuraren ma da Allah yake cewa in aka wa manzan Allah biyayya to shine an wa Allah da'a. Wa mai ɗin rasula faqad ata Allah, wanda yau manzan Allah da'a to wannan waye wa Allah da'a, waye wa da'a, Allah ya wa da'a din. Ina fatan fahimci wani abu. Ba yadda za a yi ne a ce ai addinin musulunci babu sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan kun fahimci wannan abu.